Jaruma Aisha Aliyu Tsamiya ta ƙaryata labarin jita-jitar aurenta. Bayan labarin da ya karaɗe shafukan sada zumuntar yanar gizo game da auren da ake ta yaɗawa da jaruma Aisha Aliyu Tsamiya za ta yi, wadda aka kasa tantance takamaimai ma wadda za ta aura tsakanin mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood, wato Abubakar Bashir Mai Shadda, da kuma wani Alhaji Buba wanda sunan shi ke a jikin katin gayyatar auren da ake ta yaɗawa a shafukan intanet. Daga ƙarshe dai, bayan ta tabbata ba Mai Shadda ne zai auri Tsamiyar ba, wancan dai Alhaji Buba ɗin ne kamar yadda yake ɗauke a jikin katin gayyatar. Amarya Aisha Aliyu Tsamiya ta fitar da wata sanarwa ta musamman game da ma labarin bikin nata da ake ta yaɗawa akan za a yi. In dai ana biye da yadda lamura ke ci gaba da kasancewa kan labarin bikin Aisha Tsamiyar da ke tsaka da cin kasuwa, an yi ta samun saɓani game da takamaimai ma ranar da za a ɗaura mata auren, domin a yayin da ake da ruwaya guda biyu na ranar Juma'a 25 ga watan Fabrairun 2022 da kuma na ranar Asabar 26 ga watan Fabrairun da a matsayin ranakun da za a ɗaura mata aure a masallacin Sheikh Jami'u Zarban da ke kusa da gidan Tanko Ya Kasai a unguwar 'Yan Kaba cikin birnin Kano. Jaruma Tsamiyar da kanta ta fito ta karyata duka ranakun da ake ta tababa a kansu a matsayin ranakun da za a ɗaura mata auren. Kamar yadda jarumar ta wallafa a cikin wani sako a shafinta na Instagram, ta feɗe ainihin gaskiyar lamarin ne tana mai cewa: Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Na gode da addu'o'inku da fatan alkhairi. Na ji daɗi sosai. Amma aure na ba 25 ga wannan watan bane, sai wata na gaba insha Allah. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. To wannan sanarwar dai da Tsamiyar ta yi a shafinta na Instagram mai mabiya fiye da miliyan 1 ya ba mutane da dama mamaki, domin Aisha Tsamiyar dai tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da wasu ke ganin kamar sun ki aure ne kawai da gangan ba don sun rasa maneman ba. Wasu kuma suna yi mata kallon wata kasurgumar mayaudariya ce kawai, don an samu tabbacin cewa akwai lokacin da ta taɓa yaudarar darakta Mu'azzamu Idiyari da kuma jarumi kuma mai bada kayan sawa a cikin fina-finai, wato Sadiku Artist, da zummar duka za su yi aure a mabambantan lokuta, amma lamarin ya zo ya kancale. Hakanan kuma 'yan shekarun baya har an gama maganar aurenta da wani attajiri da ke jihar Kebbi nan ma, wanda a lokacin ta je ƙasar Saudiya, har aka sa rana akan idan ta dawo daga aikin hajji za a yi bikin. Amma tana dawowa wani tudu wani gangare sai labarin ya canza, dole sai fasa auren aka yi bisa dalilin da ake ta canki-canki a kan shi, a yayin da wasu ke cewa ita ce ta fasa auren daga ɓangaren ta, wasu kuma na ganin shi ne ya janye ya fasa saboda wasu dalilai da ba a kai ga sanin su ba. Sai dai duka kafin wannan lokaci an dai ɗauki tsawon lokaci da daina jin ɗuriyar jaruma Aisha Tsamiyar a harkokin fina-finan Kannywood, musamman a yanzu da ake yayin fina-finai masu dogon zango da ake cin kasuwarsu a dandalin shafin YouTube. Sai dai a binciken da Inna mujallar fim ta gudanar ta lura da cewar jarumar ta dukufa ne wajen kasuwancinta, wanda dama ta daɗe da buɗe shagon sai da kayayyakin sawa na mata da suka ƙunshi takalma, dogayen riguna da dai sauran kayayyakin amfanin yau da kullum. Kada ku manta da yin subscribe da danna alamar ƙararrawa da yaɗa irin wannan saƙonnin domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su da suka shafi masana'antar Kannywood ɗin da al'amuran yau da kullum daga tashar Nagudu TV.
Wannan kuma na barwa zuciyata. Wanda na amince, a'a.
A matsayin ki na celebrity wadda har kika faɗi miliyan 1 ne suka zo.
Biliyan 1 ba, biliyan 1 na ce, ba biliyan 1.
A cikin miliyan 1 nan nawa kika amince?
Ai duk mutumin da zaka so guda ɗaya ne, aure zaka yi ma guda ɗaya zaka aura. Tunda mace ce ni, da a ce namiji ce ni, to in na yi aure guda ɗaya zan iya auren guda huɗu. To ni kuma mace ce, dole guda ɗaya zan zaba a cikin.
Ya zuwa yanzu har yanzu kike ga wanda ya miki?
To shi ne ban sani ba.
Yanzu me fatan ki?
To fata na shine Ubangiji Allah ya ba mu mazaje na gari, ya aurar da mu wanda ba su da aure, wanda kuma suke da aure Ubangiji Allah ya zaunar da su a gidan mazaje.
Kina da niyyar kin auren kin ajiye kuɗin kwata-kwata ko kuma a za ki mata ne ki haɗa biyu?
Ba a haɗa biyu. Duk abin da za ka yi sai dai ka zama. In fim za ka yi, ka yi fim. In aure za ka yi, ka yi zaman aure.
Wai me yasa?
Sai an ji an.